Akan samu amana ta hanyar wakilci ko kuma walici. Mutum ya aika ka ka zama wakilin shi a wani wuri, to kar ka je kana cin dunduniyan shi, kuma ka tsaya a eriyan da ya ce ka wakilce shi. Kar ka fita daga wannan eriyan ka koma inda bai sa ka ba. Ko kuma mutum ne ya sa ka ka zama waliyin shi a wani wuri ko ka wakilce shi, sai ka je ka ci amanan shi, ka faɗi abin da zai sa ya fasa samun auren ko wani abu makaman dan kawai ka ga matan ta maka ko wani abu makamancin wannan. A'a, irin wannan cin amana ne. Saboda haka ya zama dole, ya zama wajibi ga duk wanda aka wakilta shi a kowane irin al'amari ya zamto wakili na gari, ya dinga yin abin da yake mafi kyawu game da wannan a dukiyan, ya ɗauka dukiyarsa ce, abin da zai ma dukiyarsa ya ma wannan dukiyan. Idan ofis ne ma, duk abin da zai kawo maslaha ga ofis ɗin shi za ka yi. Kowane irin ofis ne, lecturer ne kai, likita ne kai, to ka yi abin da ya dace. Ka sani amanan al'umma yana hannunka a wannan ofishin. Kar ka yi abin da zai zamo cin amana ga wanda ya wakilta ka. Saboda haka ya zama wajibi ga duk wani waliyi ko wakili ya yi ƙoƙari iya gwargwado ya guje ma cin amanan ɗan uwansa, domin shi amintacce ne, kowaye a ofis shi ma amintacce ne. Ya zama wajibi ya ba da wannan amanan yadda ya dace. Kun ga alƙali amintacce ne, akwai amana na al'umma a kansa. Gwamnati ta ba shi amanan al'umma, aka ba shi camba inda zai dinga sauraron shari'u ko, to ya nisanci rashawa, ya nisanci zalunci, domin irin wayannan abubuwan suke halakar da alƙalai. Abu biyun nan, da cin rashawa sai kuma zalunci. A zalunci mutum idan an gabe da ƙarfi, saboda kes ya haɗa da mai ƙarfi da mara ƙarfi. Mai ƙarfin na ba da kuɗi ko kuma yana da wani alfarma da zai iya ma alƙali, sai alƙali ya mai wannan alfarma, ya ɗau shari'a ya bashi ko bai da gaskiya, saboda shi ma wata ran zai je wurin shi neman alfarma. To wannan zalunci. Ko a ɗau kuɗi a baka, ko ka ga matan wani ya zo suna jayayya ta maka kawai, bai kai ka raba auren ba, ka raba, ka koma gefe ka ce kana so. Duka wannan yana cikin ɗabi'u na azzaliman alƙalai. A yi ƙoƙari a nisanci wannan ɗabi'u. Irin waɗannan ɗabi'un bala'i ne, Allah ya tsare mu. Mutum wanda yake shugaba, ko da kansila ne ko ciyaman, balle kuma gwamna, balle sanata, balle ɗan majalisa, balle shugaban ƙasa, duka wayannan akwai amana na al'umma a kansu. Duk bala'in da jama'a ke shiga, su ne farkon waɗanda za a fara tambaya. Duk daɗin da mutane suka ji, su za a fara gode mawa. Saboda haka duk matsalolin da ke faruwa a ƙasa, kana cikin waɗanda Allah zai tsaida tun a kabari ka yi bayani. Saboda haka in ga ba za ka iya ba, ka aje kujeran. Ko akwai wanda aka ce dole sai ya yi shugabanci? Ba dole ba ne shugabanci. Ku kuke fitowa ku yi poster, ku liƙa, ku yi ta yawon kamfen, ku yi ta yaban kanku cewa ku waccan gwamnatin ta gaza, ku za ku iya ko? To duk matsalan da ya faru, kun ce ku za ku iya magance ta. Idan kana ganin ba za ka iya ba, in kana son tsira, sai ka ce na ajiye. Ai akwai shi a doka ko? Shugaba na iya rubuta takarda ya ce ya bar ofis ɗin nan ko? Ko mataimakin shi ya hau gwargwado yadda doka ta tanada, ko a sake zaɓe wani wanda ya ga zai iya ya zo ko? To amma a'a, ina sai ka ji ma da wance za a cire wani, za a yi impeachment, sai zai raba musu daloli, sai a yi shiru. Saboda shi amanan nan yana so sai ya ɗauko ta rigi-rigi, sai ya je kiyama da ita. Saboda haka kana gama tenuwan ka fa, ko wanda in ya gama tenuwan, in ka gan shi sai ya baka tausayi. A tsohuwar mota za ka gan shi, musamman daga ciyaman zuwa ƙasa. Daga baya kuma ranar kiyama da kabarin shi duka kuma, kar ya manta wannan abin da ya yi ɗauka na amanan al'umma, za a tambaye shi. Sai ya yi bayani sala-sala, sai ya yi bayani dalla-dalla. To kun ga ashe sharrin da ke cikin irin wannan mukaman ya fi alkhairin shi yawa. Shi yasa magabatanmu in aka ce an ba mutum alkali, zai ce baya so, sai dai ya zama dole in ya ga akwai maslaha, kuma za a yi ta zuwa ana mai jaje. Hakan an ba shi shugabanci, duk wani abu da aka ɗaura na nauyin al'umma, to abu ne fa baka san miliyoyin mutanen da suke da haƙƙi a kan shi ba. Amma mu yau ba mu sani ba, ba abin da ya dame mu. Inda za mu gane mun shiga cikin bala'i, yanzu ana wannan maganan, mutane suna ta jin daɗi, an taɓo shugaban ƙasa, gwamnoni, sanatoci. To dukansu da za a ɗau wani a cikin ofisoshin nan, sai a ba wani, in plumber ne aka ce ga aiki.
An baka kwangila, sai ya yi ha'inci. Kai electrician ne mai harkan wuta, aka jawo ka aka ce ga wasu gine-gine, ka yi musu, ka sa musu wuta, sai ka ga ha'inci. Ba abin da ba ma ha'inci. Soakaway aka ce ka zo ka yi, sai mutum ya yi ta sama-sama, wani ya taka ya burma, bai damu ba. Mutum na sai da fetur, sai ya je ya haɗa fetur da wani abu wanda yake ganin ya fi araha, ya haɗa fetur da kalanzir, gobara ya tashi, bai damu ba. Inji ya buga, bai damu ba. Man gyaɗa na tsada, sai a sayo fetur ko wani abu mai kama da man gyaɗa, sai a je a haɗa injin oil, sai a haɗa shi da man gyaɗa, sai a sayar ma da mutum, ya zama janareto. Mutum ya zama janareto. To ya za a yi mutum ba zai iya mutuwa saboda wannan ba? Mutum ai dole injin shi ya buga, ka ji an ce basir yana ɗiga, basir ya kai shi asibiti ya mutu. To irin waɗannan, kowa in ka lura da mu, yanda shugabanninmu suke kusan haka muke. Kowa na neman dama ne ya ha'inci wani. Wannan abin da kuke gani na cin amana, ai shi ne rashawa ai. Ba shi ba ne cin amana? Duk rashawan nan da ake ai cin amana ce na ofis ko? Amma yau mun canza mata suna, mun ce albarkan ofis. Kai, ofis ɗin wane akwai albarka, akwai alheri. In ka ji an ce alherin ofis ko albarkan ofis, to rashawa ce da cin amanan ƙasa da almundahana. Allah ya tsare mu. Haka limami a masallaci, shi ma amana aka bashi na al'umma. So da haka yayi adalci, ya faɗi abin da ya sani, kar ya ɓoye gaskiya. Gwargwadon abin da Allah ya sanar da shi na faɗin na gaskiya, to amana ce, ya sadar da ita inda ya dace. Domin in ka ƙi faɗi, ka cuci wanda ya kamata ya gyaru saboda gaskiyan da ya kamata ka faɗi, ka ƙi faɗi. Saboda haka wannan ma amana ce. Malami a cikin aji da ɗalibai, to shi ma amana aka bashi, ya ƙoƙari ya sauke nauyin da ke kan shi. Shugaban makaranta a cikin makaranta da malamai da kowa amana ne a kan shi. Sannan jami'an tsaro kowane iri, civil defense ne, soja ne, ɗan sanda ne, immigration ne, custom ne, ɗan banga ne, ɗan JTF, kowane ne, shi ma amanan al'umma na wuyan shi. Idan ya yi gaskiya ya tsira gaban Allah, idan ya yi saɓanin gaskiya ya ci amanan Allah, ya ci amanan bayin Allah. To ya zama wajibi likita kanshi shi ma a asibitin da yake, to shi ma an ba shi amanan marasa lafiya ne, ya musu abin da ya dace, abin da yake so a mai shi haka ya kamata ya marasa lafiya. Amma za ka iya ganin likita an zo da wani ranga-ranga, wai shi yana kallon ƙwallo. Wancan har ya mutu shi wai sai an gama ƙwallo, sai an je first half zai duba shi. Saboda ba a ɗauki ran ɗan adam komai ba. In ka je kowane ɓangare ka je, za ka ga cin amanan ƙasa ya yi yawa ko ta ina. Wanda ke zagi shi ma ana ba shi amanan, shi ma zai wub da ita, shi ma ya ci. To in kuka tsinci kanku a irin wannan, to an shiga cikin danja. Abu ɗaya ya rage, a dinga faɗa ma juna gaskiya, al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. In ba haka ba, in ba a faɗi dan a gyara, to bala'i zai zo ya gama kowa da kowa. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Saboda haka ya zama wajibi ga kowanne daga cikin wa'annan da ma wa'anda ba mu ambata ba, kar ka ji ba a ambaci ofis ɗinka ba ka ɗauka ka sha. Babu ofis ɗin da babu mas'uliya, nauyin al'umma akan wannan ofis ɗin. In ka ga ba za ka iya ba, to kar ka sha tambayan da baka da ansa ranar kiyama. Ka ce kawai na yi resignation, na ajiye aiki, shikenan, har tafa maka talakawa za su yi. Ai ba a ce dole ba, ba a ce sai ka yi dole ba, kana sauka wani zai zo. Saboda haka kai amma ka tsira gaban Allah. Saboda haka su yi abin da ya dace. Abin da ya fi dacewa shi ake so ka yi a kujeran da Allah ya baka ta amana. Sannan ka yi abin da za ka iya, domin la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Duk lokacin da aka ce al'umma kowa ya kula da amanan da Allah ya bashi, duka waɗannan ɓangarorin da ma wanda ba mu ambata ba, kowa ya gyara, yana ƙoƙarin riƙe amana ba cin amana ba, amanan al'umma da amanan Ubangijinsa, to za mu tsinci kanmu cikin aminci da tsaro da lafiya, sannan da daɗuwan arziki da daɗuwa na iyalai da ‘ya'ya masu albarka. Amma in muka yi watsi da wannan ɓangaren, to za mu tsinci kanmu cikin bala'i. Ƙila shi ne ya jawo mana irin wannan bala'in da muke ciki. Allah ya tsare mu.
Sannan mu sani wanda suka fi kowa ƙalubale a ɓangarori na amana, amanansu ta fi nauyi, su ne wanda Allah ya ba su jagoranci, suka zama shugabanni, suna kan madafun iko. Nasu amanan, dan amanan na jama'a matsayi-matsayi ce. Ba za ka ce nauyin da ke kan ciyaman shi ke kan ɗan majalisar tarayya ba. Ba ka ce nauyin da ke kan gwamna ya kai nauyin da ke kan shugaban ƙasa ba, don shi kan shi gwamnan na ƙasan shugaban ƙasa ne. Saboda haka gwargwadon muƙaminka, gwargwadon irin nauyin da ke kanka na al'umma. Ya zama wajibi wa irin waɗannan masu madafun ikon su fi kowa mai da hankalinsu, su fi kowa shiga cikin taitayinsu. Mu sani cewa daga cikin irin amanan da Allah ya ɗaura musu, su zamto sun yi adalci tsakanin mutane, su daidaita tsakanin talakawansu, kar su nuna son kai da ɓangaranci a kowane ɓangare. Idan kai Bahaushe ne Allah ya baka shugabancin ƙasa, to Bayarabe naka ne, Inyamuri naka ne, har ƙananan ƙabilu da ba a san su ba su ma naka ne, suna kuma da haƙƙi a kanka. Idan ka hau ka ce kai ɓangarenka kawai, ma yarenka ka sani da waɗanda suka fito yankinka ko 'yan addininka su ne kaɗai za ka taimaka, to ranar kiyama ba za ka sha ba a gaban Allah. Saboda haka su yi abin da ya dace, duk abin da suke ga zai kawo ma ƙasa maslaha da ci gaba, zai kawo ci gaba ga rayuwar talakawa na duniya da kuma makomansu na lahira, to shi aka zaɓe su su yi kawai, ba a kawo su su yi ɓangaranci ba. Sannan wurin tabbatar da wannan adalcin, kar su ji tsoron kowa, kada su yi shakkan kowa, makusancinsu ne ko na nesa, su yi adalci, da na kusa gare su da na nesa, abokinsu ne ko kuma wanda ba abokinsu ba, su tsaida da adalci, su daidaita su. Mai ƙarfi ne da mara ƙarfi, yana da muƙamin siyasa ko wani babba ne a ƙasa ko wani shahararre ne a ƙasa, in ya taka doka, a yi doka ta yi aiki a kan shi, ko wane ne shi. Wannan yana cikin wajibi na shugabanni. Duk wanda aka nuna shi ya kashe wani, to a nuna shi an kashe shi. Wannan shi zai tabbatar da zaman lafiya, kuma zai sa ƙaunansu a zuciyan talakawansu. Kowa zai yarda ba dan aljihu suke shugabanci ba, dan jama'a suke yi. Kowane ne ko 'ya'yansu ne, su nuna su a yi musu hukunci gaban jama'a, domin wanda ya yi niyan yi shi ma ya fasa, saboda ya ga ana doka. Mai kuɗi da maɗaukaki cikin al'umma duka a yi musu hukunci, domin Manzo sallallahu alaihi wasallam ya rantse ya ce wallahi, kuma shi ya fi kowa gaskiya wurin rantsuwan shi, babu shakka akan wannan. Ya ce wallahi ko da ɗiyarsa Fatima ita ta je ta yi laifin da ya kamata a tsayar mata da hukunci, Nabi ya ce wallahi sai na mata hukunci. Ya faɗi wannan ne bayan wata mata da aka kama ta ta yi sata, 'yar Banu Makhzum. Aka zo bayan Annabi ya ce a tsayar mata da haddi, a yanke hannunta, sai wasu suka zo suna nema mata alfarma cewa ai ta fito daga dangi masu daraja, zai zama tozarci ga danginta. Manzo sallallahu alaihi wasallam ran shi ya ɓaci, shine ya tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Ya ce kai bari ku ji, wallahi ko da Fatima diyar manzan Allah ce ta yi sata, wallahi sai na yanke hannunta, sai na gutsura hannunta. Saboda me? Annabi ya kafa mana wannan ya zama shari'a ne. Kai mai mulki ka sani, idan ba ka da irin wannan sifan, baka shirya zama shugaba ba, kuma baka shirya ka tsira a gaban Allah ba. In dai har wani zai laifi ka ɗaga mai kafa saboda kusanci ko wani abu makama ko alfarma, wani kuma saboda bai da kusancin bai da alfarman a gwada misali da shi, to ranar kiyama za ka gane kuranka a gaban Ubangiji. Saboda haka Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan ne ya nuna mana irin salon da kowane mai mulki ya kamata ya bi. Ka sani cewa masu mulki a gaban talakawa a gabanka duk ɗaya ne, da mai kuɗi da talaka, da mai daraja da wanda bai da shi, da mai mukami da mara mukami, kamar da su daidai. Da haka shugabanninmu suke, wallahi da ba mu tsinci kanmu a cikin wannan bala'in ba. Amma yau ka ji an ce an maka hukunci, baka da kowa ne, abubuwa sun rikirkice. To muna roƙon Allah ya shirye mu, kuma ya shirya mana shugabanninmu, ya sa su zamto masu siffantuwa da irin kwatankwacin shugabanci na manzon Allah sallallahu wurin tsaida adalci ga kowa. Saboda ku auna ku ga duk laifin da aka ce an yi ba a ɗau mataki ba, maimaituwa yake yi. An kashe ɗaya ba a yi komai ba, sai kaga an kashe biyu. Wata sai ga ce an kashe ƙauye guda, saboda an latsa an ga jini ko. Da na farkon nan da ya yi kisa an tsayar mai da haddi, da kowa ya zauna lafiya.
Sai abu na biyu da ya zama wajibi akan masu mulki, in suna son mulkin su yayi daɗi gare su, su kuɓuta gaban Allah, shine ya zamto suna ba da muƙamai, suna ba da muƙami ga wanda ya dace. Domin yana cikin cin amanan al'umma da cin amana na aiki ko na gwamnati, kowane irin aiki, shine a ɗauki wanda bai dace ba, wanda ba zai amfanar da wannan kujeran ba, ba zai amfanar da kuma waɗanda ke ƙarƙashin kujeran ba, sai a ɗauke shi a bashi. Sai ka ga wurin bin mukamai, wai mutum ya kar injiniya ne, kai an bashi ministan education. Eh, injiniya fa, gini ya karanta, amma wai an kai shi ya kula da harkan ilimi. Sai ka ga wani kawai yare ya karanta, yare kawai ya karanta, sai a ɗauke shi a ce harkar refinery shi zai duba. Refinery fa, harkar mai fetur fa, wai shi zai kula da wannan. Har likitanci, sai ka ga wani can ya karanta agriculture, harkar noma, an ce shi ne minista na likitanci, na lafiya, harkar lafiyan ƙasa na hannun shi. Ba haka ake yi ba? Kusanci kawai, wane ya kawo shi, shikenan an ba shi kawai, ba a lura ya cancanta ko bai cancanta ba. To wannan shi ma abu ne wanda masu mulki su sani, yana cikin ida'atul amana, tozarta amana, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka fara tozarta amana, ku tsammaci tashin kiyama ta kusa. Sahabbai suka ce, ya tozarta amana yake? Annabi ya ce shine a dinga danganta al'amari zuwa ga waɗanda ba su dace da shi ba. A ɗau mutumin da bai san abu ba a ce an bashi ya yi. Abin da zai baka mamaki, ɓangarori biyu kawai zaka je ka gane cewa wannan al'ummar tamu tana son gyara da addu'a mai tsanani. Idan ka je harkan jami'a za ka sha mamaki. Za a ga lecturer da ko da a secondary bai dace ya koyar ba, amma ɗan siyasa ne ya turo shi, kawai an bashi appointment. Ba haka ba ne? Ɗaliban da ke zuwa jami'a sun sani, har lecturerin da ke gabana za su faɗi gaskiya sun sani. Akwai wa'yansu untouchable, kuma irinsu ba ma sa son zuwa lecture saboda manya suka turo su. Wani sai ya wata 6 bai leƙa jami'a ba, kuma ba wanda ya isa ya taɓa shi, ko HOD yana tsoron shi. In ya kira shi ya ce yana yawon kaza kaza, shikenan ya bar ƙasan, ya yi kaza, amma yana ansan salary. Kun ga ɓangare na farko na ilimi, ai shine ƙashin bayan kowace al'umma ko? To matsalan ya kai har jami'a ita ma ana ɗaukan bara gurbi. Sai na ɓangare na biyu da ya kamata mu zub da hawaye a kai shine ɓangaren lafiya. Lafiyan al'umma, za ka ga fake doctors. Sai ka ga mutum ya je likita ne wanda yake operation fa, amma bai san abin da yake yi ba. Kawai ya je wata 'yar buga-bugan jami'a, jami'a 'yar kwatani, kawai ya dawo ya fara buɗe cikin jama'a. Ba inda ake wannan sai a irin ƙasa tamu. Me yasa? Saboda wani babba ne ya turo shi, kawai an bashi appointment, dole ko kana so ko baka so. Kai minista na ɓangaren lafiyan ma ka san cewa wannan ɓarna ne cikin al'umma, a bashi yana da asibiti ɓarna ne, amma ba abin da za ka iya. Me yasa ba za ka iya komai ba? Saboda wani babba ya turo shi. To wannan abin yana cikin abin da Manzo sallallahu alaihi wasallam ce idan ya bayyana cikin al'umma, a danganta al'amari zuwa ga waɗanda ba su cancanta ba, Nabi ya ce ku jira tashin kiyama, ku jira ta ta kusa. Yana cikin manya-manyan alamomi na tashin kiyama, tozarta amana. Shine muka kawo wani asari na ɗaya daga cikin sahabban Manzo sallallahu alaihi wasallam, ce ya rayu a wani lokaci wanda in ka je kasuwa za ka yi kasuwanci, ka ce da wa za mu hayi haɗaka mu yi kasuwanci, za a ce duk wanda ka gani kawai ka yi, kuɗinka ba zai ciwo ba, saboda kowa mai amana ne. Ya ce da Allah ya mun tsawon lokaci sai na kai wani zamani, in na zo na ce da wa zan yi kasuwanci, sai a ce kai kasuwanci da kowa banda wane da wane. Sai a cire mai 'yan kaɗan wanda ba su wuce a ƙirga su da yatsa ba, a ce wane da wane ya bayyana ba su da amana, amma banda su kowa mutumin kirki ne. Ya ce to sai gashi wani lokaci ya zo wanda shi kuma lokaci ne dan shi ya nema tsari ne da wannan lokacin. Ya ce kar Allah ya nuna min lokaci na uku. To lokaci na ukun mu muna cikin shi tsindim, shine lokacin da ya ce lokacin da za a ce in ka zo kasuwa ka ce da wa zan yi kasuwanci, sai a ce kar ka yi kasuwanci da kowa sai wane da wane. Kar ka yi kasuwanci da kowa, sai a gaya ma wasu 'yan tsiraru A ce sai dai wane da wane, ba mu kai wannan lokacin ba. Za ka iya ganin mutum 50, makaranta guda wanda take da ma'aikata sama da 100, sai ka ji an ce waye mai amana, ya ka ji ana lissafa ma mutum biyu ko uku. Duka sauran maha'inta ne, maciya amana ne. Yanzu a 'yan siyasa aka ce ka cire mutum uku masu amana wanda ba sa wawasan kuɗin al'umma, ba a baka aiki mai yawa ba? Ai gumma a ce ga cebur ka cika tifa 10 da ƙasa, bai fi maka sauƙi ba? Ni kama ya fi sauƙi, abu ne wanda za ka iya ko in kai haƙuri za ka kai. Amma wa'yancan he ka shekara 10 kana nema, duk wanda ka kamo sai ya ba da kai. Kuma haka kowane ɓangare ne fa, ko cikin masu hawa mumbari aka ce ka zo ka ɗauko wani mai amana wanda in ka ba shi kuɗi ya raba a duhu ba zai rage ba, kai kaɗai ka san yawan kuɗin, ga ɗaliban shi a gaba, ka ja shi gefe ko ka mai alert kawai kai da shi, ka ce ya raba daidai da daidai da wa'annan ɗaliban, ka ga aiki, ka sha mamaki. Kuna ga za a iya samun, in ka bi mumbari 10, a iya samun uku masu kyau. Na san eh za ku ce ko? Eh, eh za ku ce. To Allah ya sa haka ne, saboda kuna ma malamai kyakkyawan zato ko? To al'amarin ya wuce yadda muke tunani. Abin da ya dace kawai, waɗanda Allah ya ba amana na faɗin gaskiya su yi ƙoƙari su faɗe ta komi ɗacinta. Su kuma waɗanda suke da madafun iko su yi ƙoƙari su ma kansu alam na shara, su yi aiki da abin da ake faɗi, domin ba abin da zai ƙwace su sai aiki mai kyau ranar kiyama. Su kuma talakawa mu yi ƙoƙari mu gyara ayyukanmu, kar mu dinga hawa laifukanmu muna hangen laifukan wasu. Allah ya gyara mana ƙasanmu, ya sa mu zamto masu kyakkyawan ƙarshe. Wannan amana da muka ɗauka, Allah ka ba mu ikon cin jarabawa, ka sa mu sauke amana na ɓangarenka da ɓangaren sauran bayinka ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.